Bara an yi firarraki da mutane daban-daban a kan abin da ya faru, kowa ne ya faɗin ainihin irin tajirba ɗin da ya gamu da a daidai lokacin, ya faɗi abin da shi ya ji ya gani. To kuma da yake mutane daban-daban sun ba da nasu ɓangarorin, zai zama kowanne ka saurara za ka ji wani ƙarin bayani wanda ya bambanta da wanda wani ya faɗa. A wasu zai zama wasu sun ba da labari ya zama shi iri ɗaya, amma kuma kowane yana da wani labari na daban wanda kila shi irin nasa shi kaɗa ta wajensa kawai za a ji. Na san mu an yi magana da mu da kuma wasu ba'adin mutane bara, ba sai an maimaita wa'annan ba. Idan mai buƙata yana buƙata, don da zuwa an sajjala an shigar da su a cikin net, tun zai yi ruwa ko a shafukan YouTube ko irin shafukan da aka shiga duk suna nan, zai iya sake gani in yana da buƙata. Sannan kuma bana ma har wala an ƙara yin firar daki da waɗansu mutane daban-daban, kowa yana ba da abin da ya ji ya gani a nasa janibin, kuma kowanne ka saurara za ka ji wani abin da ka ji daban da wani wanda ya faɗa, wani wanda daban ya faɗa. Kowanne yana da wani abin faɗa wanda wani bai faɗi irin nasa ba. To wayannan kuma har ainihin tattara su ake zama su tarihi ne wanda za su rubutu a takardu da kuma a sajjala su. Yanzu a wannan zamani namu da yake ana sajjala abubuwa, sauti da hoto, su ma za su shiga cikin wannan kundi. Amma kamar yadda na sha faɗi kuma akwai wani wurin da muka rubuta wanda shi ba zai kankarwa, shine mun rubuta da tawadar da ba ta bushewa a allon da baya wankuwa, shine mun rubuta a cikin zukatanmu, kuma wannan zai bi zuri'anmu, zai bi ƙarni bayan ƙarni masu zuwa, ba za a tabbata da wani al'amari ba. Kuma waɗanda ainihin abin ya fi shafa su suna jin shi ne a jikinsu, za su ji shi kuma a jikinsu ne, kamar yadda muke jin abin da ya faru a tarihi wanda ya shafi kakanninmu a da da kuma ainihin magabatanmu a addini suka sha, muka jin abin yana shiganmu har muna kokawa, haka kuma shi ma wannan zai kasance.